Ta'ala wa barakatuhu. Sunana Barista Mu'azu Shehu Ahmad, shugaban ƙungiyar lauyoyi na ƙasa reshen jihar Zamfara. A madadin abokan aiki, lauyoyi, membobin wannan ƙungiya da wannan ke wannan branch namu na Gusau wanda ke kula da dukkan Zamfara. Na hito ne in yi bayani akan wata matsala mai girma da muka gani tana yawo ga shahukan social media akan cewa wai ƙungiyar lauyoyi tana goyon bayan wani kira da aka ce majalisar dokoki ta ƙasa ta yi wa gwamnan jihar Zamfara da gwamnan Benue da speaker na Zamfara da speaker na Benue akan wata matsala ta shafe su ta siyasa. A farko ina so in ƙaryata da kakkausan harshe cewa ƙungiyar lauyoyi jihar Zamfara bata san wata da ake kira Aisha Muhammad ba, wadda wannan rahoton ya bayyana da ita a matsayin shugabar ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara. Na farko kenan. Na biyu, ƙungiyar lauyoyi ba taɓa zama akan wannan matsala ba, balle har ta hidda wata magana da sunan wani ko sunan wata akan ga matsayinta kan abin da shafi wannan matsala da ke tsakanin gwamnatin jiha, sashen zartawa da kuma sashen dokoki. Abin da ya bayyana gare mu, mu ƙungiyar lauyoyi ko da yaushe abin da muke alfahari da shi shine ƙoƙarin promoting rule of law. Ya za mu ga tsari na doka an aza shi akan bagiransa, komai an shi akan abin da doka ta tanada. Inda ya kamata mai wani ƙalubale akan kowace matsala ya tafi shine kotu. Kuma idan matsala tana kotu inda wani ke neman wani hakki nasa, kariyar shi ko samar da shi, to wajibi ne kowa, musamman ma mu lauyoyi, mun shiru akan wannan matsala. Da wannan zaka fahimci cewa lallai ƙungiyar lauyoyi ba ta magana akan wata matsala da a kotu. Kuma ya bayyana gare mu matsalar da ke tsakanin executive da legislature a jihar Zamfara tana gaban kotu, kuma wajibi ne mu girmama duk abin da kotu za ta yi, kuma mu hana kanmu magana akan matsalar nan sai fatar da ta hito gaban kotu. Da wanda nake so in ja hankalin al'umma cewa wannan abun da ke yawo a social media ƙarya ne. Wannan da ta bayyanar da kanta, duk da yake ba hoto, suna Aisha Muhammad a matsayin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Zamfara, ƙarya ne. Babu ma wata Aisha Muhammad a cikin lauyoyin jihar Zamfara. Matsalar da ke gaban kotu ba mu magana a kanta sai abun da kotu ta yi. Don haka ba mu da wani abu da muke so mu faɗa akan wannan matsala sai mun jira kotu ta yi hukunci. In akwai wani abu da ya kamata mu yi magana a kansa kuma, lalle lalle za mu yi. Amma kamin kotu ta yi hukunci, ina tabbatar muku wata magana da duk za a fito da ita a ce daga shugaban ƙungiyar lauyoyi ko daga ƙungiyar lauyoyi ko wani mai magana da bakin ƙungiyar lauyoyi na jihar Zamfara, ƙarya ce. Kuma wannan haka abun yake a jihohi, a branches da ma national body. Matsalar da a gaban kotu lauyoyi ba sa magana a kanta. Jama'a, ku ƙaryata waɗannan maganganu idan kuka gansu. Muna kira ga waɗanda suka yi wannan aikin su sani lalle ƙungiyar lauyoyi ba za ta kame hannuwanta ga jin irin waɗannan abubuwan ba ta yi shiru. Ina tabbatar muku za mu yi aiki da ma'aikata na tsaro. Duk wata kafa ta yaɗa labarai da ta fidda maganan nan, lalle lalle sai mun yi aiki da abin da doka ta ce mu yi aiki da shi na ma'aikatan tsaro, sai mun gano inda yaɗa wannan labarin na ƙarya, waɗanda suka yi aiki da aka yi aiki da sunayensu, inda gaske mutanen sun tabbata akwai mutane masu waɗannan sunayen da suka yi aiki da sunanmu, lalle lalle ina tabbatar maka sai mun gano su, sai kuma mun tabbatar da doka ta yi aiki a kansu. Domin abun da wani ya faɗa kan ma yaɗa shi daga inda ya faɗe shi zuwa wani wuri kan shi laifi ne. Akwai doka tana nan ta musamman da akwai a nan ƙasar da ke kula da laifuffukan da suka shafi waɗannan social media postings and others. So ina tabbatar maka za mu bi kadin wannan, za mu yi aiki da dokan nan, za mu tabbatar da duk media outlet da aka hitar da irin wannan maganar, bi iznillahi ta'ala sai mun bi ta, sai mun tabbatar da waɗanda suka yaɗa labaran nan sun gurfana gaban kotu, sai sun ansa kiran kotu, sai sun faɗa ma al'umma cewa wane ne shugaban ƙungiyar lauyoyi da ya magana da bakin ƙungiyar lauyoyi ya faɗi abin da ya faɗa, ina suka samu wannan labari, wa ya ba su dama. In akwai waɗansu 'yan kwangila da ke kwangila don lalata sunan lauyoyi ko lauyanci a jihar Zamfara ko a Najeriya, ina muku albishir na faɗuwa, ina muku albishir na rashin samun nasara, ina tabbatar muku doka za ta yi aiki kanku.
Jama'a ta haƙuri, insha Allahu wannan abun ba za mu bar shi ba, kuma za mu bi kundarin shi, kuma insha Allahu za a ɗauki mataki na doka.